Na ka san mene?
A sai ka faɗa.
Wallahi mawaƙi nake son zama.
Mawaƙi ko a'a sha'iri ne kai dan Annabi?
Sallallahu alaihi wa sallam. Mawaƙi nake so in zama saboda kaga yanzu in ka zama mawaƙi, an mata haka za ka ke ganin suna binka, maza ma duk inda ka je koyi za ka ga ana he kai he kai.
Eh, mawaƙi ba ka ce? Ai idan ka zama sha'iri, ina gaya ma, za ka yi masoya a nan a can ma kuma za ka rabauta.
To mutumi na shi fa san annabin nan a zuciya yake fa.
Kai na zo tun da zan ma magana, me faru? Ko kuma har yanzu kudirin ka na san ka zama mawaƙi yana nan ne?
Ai an ce dan halak bai fasa abin da ya ƙudiri. To ni ba zan fasa ƙudirin zama babban mawaƙi ba.
Ba za ka fasa ba, ni kuma ba zan fasa baka shawara akan ka zama sha'irin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ke gaya maka zama mawaƙi babu ka fara gani ana dandazo, ana girgiza, ana
Tunda ina son gaya maka gaskiya ba ka ji. Bari ka ci gaba, wallahi za ka zo ka gane gaskiya.
Mu gaskiya kan ai kaman gado.
A karama kallahu.
A barkan ku dai.
Sani sani.
Yawa, sannun ku dai.
Yawwa, sani sani.
Kai, wai, wai, ka san na saba zama ƙauye, wannan zai ɗauki nauyi na.
Na ga ai na gaya maka wannan.
Na kan shi ne ramu rami. Ka san mu mun ci tuwon dawa, Allah hore mana nauyi.
Ka gaya Ka gaya mana tuwon da ko na dauro kuci.
Wallahi tallahi.
Mai gida.
Ka gaya mana ƙarfi.
Ya kamata ka taya ni akan bakan wannan. Mawaƙi yake so ya zama, ni na ce ya zama sha'iri.
Wato ba ku sani ba. Kai yanzu ɗan iska au sha'iri kake son zama ko dai mawaƙi kake son zama?
Mawaƙi ne.
Ya ikon Allah.
Kaga na farko so nake in aka kira ni taro ga mata, maza, matasa, ana sai ni kawai. Kaga ko ai dole ne in ce ni mawaƙi nake son zama. Ga wani mawaƙi nan shi ma in ya je filin taro aka zaka ga ana dandazo saboda shi yana da masoya.
Wato Allah na. Wato baka sani ba. Ina da wani aboki. Da can abokina ne, amma yanzu ya zama shahararren mawaƙi.
Dan girman Allah.
Wallahi
Kai, ai ni na ma yi rahin kunya da ban gaishe ka da wuri ba wallahi.
Zan kai ka wurin shi. Wato shi ya riga ya girma, za ka ji irin fas fas ɗin nan. Kai, wallahi ai babban mawaƙi ne.
Yar uba, mutumina, Barka jin tun yanzu na maka alkawarin gida da mota.
Da ka dai samu ka samu naka, ni ba komai zan yi mana a wajen mahalicci.
Nake gama in na zama shahararren ma billahi lazi ko a kofan gidan mu na ganka yana sa ni.
Wato kai Kai.
To yanzu dai tashi mu je.
Mu je, dan bakin ciki he dai ya mutu wani sha'iri.
A to kuma Allah na
Kaga da duma zan zama. Da duma.
Ka je din, mutum in bai sa da masallaci ba zai
Ƙofa, an buga ƙofa, na ji shiru, yana gidan makwa.
Dan anya da gaske kake, ba ƙarya kake mun ba ko da?
A'a malam, gidan shi ne nan.
To ni na ga an buga an buga hannu na kan.
Ai wato baka sani ba. Da yawa kaga dan halal. A barka dai. A barka dai.
Barka guda da zuwa.
Eh, a to.
Can haka suke yi.
Ai wato gaisuwan mawaƙa kenan.
Baka sauna ba.
Ni na ga kamar inda maciji yake sa ya mai.
Kai. Za ka mun rashin kunya ne?
A ya haƙuri.
To kullum da safe abin da ya sa na dan rahazal ne, irin ka san mu mawaka ba san irin bashin rai. Muna dan yin rahazal ne, yanzu ma daga Lagos nake, na je wajen Davido saboda yaro na ne ai. Yaro na ne.
Ashe ne ma zan zama babba wallahi.
Kai, ai wato baka sani ba. Wannan ne yana buƙatan a ce yana ɗan waƙoƙi haka.
Okay, wannan yaron?
Eh, ni ne nan, ni ne nan.
Yawa. Shi ne na kawo shi wurin ka akan ya samu ɗan raba ka da shi, shi ma ɗan dinga waƙoƙin nan.
Kanin babanka ne ko kuwa ya wani?
A kai ka san ƙanin tsoho na ba zai waƙa ba.
Okay. To ai baka san wani abu ba, ni gaskiya ba na son in ɗauka wannan a harkan waƙa ba dan uwanka ba.
Ɗan uwana ne,
Ka bi da kaina.
Ke ɗan uwana ne mana, ka tsaya mana ai ɗan uwana ne.
Malam, kakka mun haka. Kar ka ga Allah ya baka wannan baiwa ka zo kana wulaƙanta ni.
Baka san wani abu ba, ai ni a rayuwar bayana ba ni kaɗai na amfani da bayana ba.
Wallahi tallahi.
Ina waƙan da raraye masu gudu su gudu. Nan ya zo waje na ya ce rubuta masa. Ya ce ina Anas BS Gwano, ya ce gani, ya ce rubuta min waƙan masu gudu su gudu lokacin gudu a mulki ba. Na rubuta masa waƙan masu gudu su gudu. Ala shi na ni na rubuta masa waƙan bara da kufai, balayi bara kufai ba. Da wanda sai da Maryam Baba ni na rubuta masa.
Ni dai duk ba wannan ba, ka taimake ni ni ma in zama bangis AB kamar inda nake.
A'a.
In dage da waƙa ko zan zama magajinka.
Kwanaki nan M Sharif ya zo wajena hakas ya ce rubuta masa wata waƙa na fim na ƙi.
A dogon jama'a kwaɗazun nan ma mu rabu da shi saboda ai yara na ne. Yara na ne.
Na ce maka babban mutum ne sosai.
Saboda
Kar ka damu, za a taimaka ma.
Baka san wani abu ba, ita harka irin na waƙa akwai sharaɗi da yawa.
Eh, ina jin ka.
Saboda lokacin da Bamali ya ce in rubuta masa waƙa na gidan giya, na rubuta masa waƙa na gidan giya, saboda sharaɗin da na bashi ya taka su kuma ya yi amfani da su ya zama wani a duniya. Kai ma in za ka bi sharaɗa.
Ni ma zan bi, zan bi.
Yawwa, saboda shi da ya zo nan waje na akan rubuta masa waƙa na shi, na ce mai zai iya shan wiwi. Na naɗa mai wiwi tun daga nan har Amerika ya zuƙa su uku. Idan za ka iya, to kai ma za a baka wannan dama ka zama mawaƙi a gari kowa san ka.
Eh?
Wa ka san dole idan za a ginda ma sharaɗi.
A'a, mu idan za mu sharaɗa maka sharaɗa ka ƙi, to za mu tafi barka a saboda gaskiya ni ban sarin
To ai ni na ji ka ambaci wiwi ne.
Ba kana so muryar ka ta fashe ba, jama'a su ji muryar ka ta yi daɗe waƙa ba?
Ai bata ko a nan rago take fitowa, gwandan yi da ita haka.
To idan kana so muryar ka ta fita ka zama kamar Alijita, Alijita nan shayi in ya tafasa ya irin ɗumin nan kwanaki ya zo a cikin gida na akwai tukunyar shayi. To shayi zai tafasa ya wuce tafashin ruwan wankan mai jego, sai mutum ya kurɓa har makogwaransa, to muryar za ta fashe ya juya murya haka. Alijita shi ma wannan waƙar nasa da yi, masoyiya na Indo Indo, ni na rubuta masa.
Allahu
Ai lokacin da ni a haska kyamaran fim ɗin. Ai ni na haska mishi bidiyon.
Nura M Inuwa, ina wannan waƙan da yi? Ni ne da ƙasa, ni ne da maza, ni ne da kuɗo wancan, ni ne na riko, ni ne na bugo, ni ne na bugo wancan.
Kai, ka ji iya wallahi.
To ni
Kai kai kai.
Ni na rubuta ma Nura M Inuwa fa. Ha, kana ba ni mamaki wallahi. Ni na rubuta ma Nura M Inuwa Hamisu Breaker, ina waƙa wani shimfiɗar tabarma, shimfiɗar idanu, ni na rubuta masa wannan waƙan. Daura kai waƙa burjik wanda ne suka bi.
Ka fara ban haushi.
Abdul Diwan Memeri Musa kai.
Gwanda in koma sha'iri. In kama ma manzan Allah kasidu koyaushe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iska
Sallallahu alaihi
Ko ka sha'iran ma ba ma yi mana.
makaryatan banza. Zo mu je mutumina, rabu da shi.
Kai, idan ka sake zuwa min da irin wannan gwanjola, billahi lazi ka san da nake baka sai na daina baka.
A'a, to ai kuma an gama zance. Ai ni ma din.
Mu da ce mana bege mun Sadi Sidi Sharifai, ai mu shi mu sani a waƙarsa na soyayya tas da kaman bege.
Suna Annabi Muhammad yake kira zuriya.
To kuma?
Wallahi tallahi.
Abin da nake so da kai, kai ma zan koya maka waƙan gidan giya. Mu har an sa a rana mana wayo, mu da iyawan mu a gan mu kuma san ya san da sha'irancin ne da zai ce min shi sha'iri zai zama. Mu ma sha'iran ne, la ilaha duk muna yi, ba ma sallah ne, sha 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 mu zai ga mana.